Creativity wani abu ne da ba a wani wuri na sato shi ba. Zama ne na tunani, na rashin bacci da tunani, da kuma ina so in wa tarihin gari na adalci. Na ga cewa ya kamata na fito da wani abu da ko bayan raina ba za a manta menene ya kawo. Kuma mutane daga ƙasan waje sukan tambaye ni meye wannan? To in na gaya musu sai, "Ah, what a great city." To sai ya zamana kuma nan jihar da ni nake ɗin har yanzu ba a fahimci dalilin da ya sa wannan ya zama a haka ba, kuma har ya fara zama face of Kano. Har wani yake min joke yake cewa, "To in Kanawa ba sa so hajiya, ko za ki zo ki mana ne?" Nace, "To ai tarihin na Kano ne."
Ga ki mace, shin wannan mataki na gwamnati ya kashe miki gwiwa?
Hakikanin gaskiya ma na ji ba daɗi. Wataƙila da bayanan nawa sun kai gun da ya kamata su kai, da hakan bai faru kai tsaye ba. Saboda na tuna da aka cire Silver Jubilee, ba rusa ta aka yi ba, cire ta aka yi aka canja mata wuri. To kin ga kuma shi wannan kamar rusa shin gaba ɗaya, demolition ne gaba ɗaya ya tafi. An cire tarihinsa gaba ɗaya daga Kano ta cika 50 ɗin ma ba shi da mahimmanci, gaba ɗaya an cire shi. To sunana Kaltume Bula Magana.
Yaya kika ji da kika ji labarin cewa an rushe wannan shataletalen?
Eh, a gaskiya wayoyi ne ma ya tashe ni a bacci, kuma na je na gane wa kaina abin da ya faru. Hakikanin gaskiya ba abu ne da ya min daɗi ba.
Wane mataki kika bi wajen tsara taswirar shataletalen?
To a taƙaice, a shekarar da Kano ta ce ta cika shekaru 50, an fito da 2017 kenan. An fito da wata gasa cewa duk mazana su fito da zane-zanensu da zai fito da Kano a ta shekara 50, a iya saka shi a sunan monument, wato abin tarihi da za a ajiye. To ni kuma na shiga wannan gasa, ni ma na yi iya nawa. Na ɗauki lokaci mai tsawo ina tunanin to menene ya kamata ya wakilci Kano a sunan abin tarihi da za a ajiye da zai zo shekaru bayan duk mun tafi. Ya zama in an gan shi an yi wa Kano adalci. To shine na zauna nake ta tunani. Wannan kwamiti da aka haɗa na manya-manyan mutane ne da manyan architects da professors da haka aka ce kowa ya shigo da nashi gasar. To ni da na shigo da nawa zanen sai na fahimce musu dalilan zane na. To sai na ce musu ai Kano, ni a gani na tarihin Kano tarihi ne mai ɗimbin yawa. Kuma ba zan iya wa tarihin Kano adalci ba a zane ɗaya. To amma Allah cikin hikimarsa sai ya bani basirar da na ɗan fito da abin da har ya gamshe su, sai suka ce ai zane na ne ya zo na ɗaya. Shi wannan tarihi na Kano na ɗauko shi ne daga lokacin da ake cinikayya da ƙasashen duniya da suke zuwa a shiga kasuwan Kurmi a fita. To in za ka shiga wuri ka fita, za ka zo ka samu ƙofa ne a buɗe ka shiga. To sai na ga cewa ƙofa na da tarihi a cikin wannan bayanin nawa, sai na ɗauko ƙofa na saka a zanen. Sai na ce to kuma wannan ƙofan ai ba mutanen Kano kaɗai suke moranta ba, baƙi ma suna moran wannan ƙofan Kano. To sai na ce bari in kawo ƙofa na biyu. Shi ƙaramin ƙofa shi ne wannan na baƙi su shiga su fita. Garin shiga da fita wani ma in ya fita ya shiga ya yi cinikinsa fa ba tafiya yake ba. Kafa anguwoyi ake yi. To don karamci da son mutane na mutanenmu na nan jihar Kano, sai suka bari cewa anguwoyi kowa ya zo zai samu anguwar da zai iya zama. Sabon Gari ga naku, Nufawa ne ga taku ta Nufawa, anguwan Ayagi ga naku, na Bare-bari ga naku, Agadasawa ga naku. To duk anguwoyin nan suna ɗaukan wa'annan baƙi da suke zuwa da wasu zama ne ma ya kawo su, ba koma suke so su yi ba. To sai na ce bari in sa ƙofofin nan guda biyu. Ƙaramin shine kamar yake wakiltan baƙi duk da suke shigowa. Shi kuma babban shine na asalin mutanen da ake zuwa a samu, wato Kanawa. Su kuma sai suka bashi kaman zan ce security, suka ba baƙin nan wajen zama, to sai suka ba su kaman inuwa. Shi yasa kika ga babban ƙofan yana kan ƙaramin ƙofan. To ya rungume ƙaramin ƙofan. To shine sai na ce bai kamata kuma in rufe ƙofan ba, dole in bar ƙofofin nan a buɗe. To sai kuma na ce to akan wane foundation suke ne? Ai muna da 44 local government area. Sai na yi tunanin to bari in saka kusurwa huɗun nan matakala 11. To matakala 11n nan idan kika haɗa su su huɗu, 44 kenan.
Wakiltar local government ɗinmu na 44 local government ɗinmu. Sai na yi tunanin ainihin gidajenmu na Kano kuma. Tunda ni visual artist ce ni. Akwai karance-karance da ne da tarihin gidajenmu da makuba da abubuwan da muke amfani da su, su tubali da su me da muke mai su zankwaye da su me a gidajenmu na Kano. To sai na ce me zai sa ba zan saka wannan su wakilci kuma wannan tunanin da na yi ba? Sai na ɗauki kalan makuba sai na shafe jikin gidajen, sai kuma na ɗauki zankwayen nan daga gefe sai na saka. Sai kuma na ce to ai na samu tarihin cewa da a filin jirgin sama idan baƙo ya zo don tsaban karamci da son baƙi ana busa kakaki. Kuma shi kakaki duk wanda kika gan shi aka busa shi to kin san me zaki gani a kusa da shi. Masarauta ne. Masarauta kuma babban institution ne wanda duk bature ma da ya zo da ita ya same mu. So that means ba haka muke sakaka ba. Akwai tarihi, akwai abu da masarauta ta ɗauka da yawa wanda mu muka gada, muke girmamawa. So sai na ce kakakin nan bari in da shi golden, saboda ita golden jubilee shekara 50 ana bata launi na ruwan gwal. Sai na ce ta fito a launin gwal. Sai na ɗora ta akan saman gidan. To shine kusan zan ce takaitaccen tarihin shi wannan golden jubilee. Aka ce na ci, sai aka ce daga baya sai aka ce min to a ina zaki so ki a gina wannan abu? Sai na ce a gaskiya zan so shi, na faɗi wurin da zan so shi a gina shi. To sai daga baya kuma excellency na wannan lokaci, former governor, sai ya ce ai a gina shi a nan gaban gidan gwamna, amma a rage girmansa, don ni na yi shi a design ɗina dole gaban ki ya faɗi in kika zo Kano kika gan shi.
Wato duk da korafin girman shataletalen da gwamnati ta yi, ke kin tsara ma ya wuce haka?
A ya fi, dan ba ni ba a shataletale na yi shi ba, ba na design ɗin shi monument ne ni ba ne, amma da suka ga kila a nasu ya burge su, suka ga ya kamata a yi shi a wurin, sai suka ce a rage size ɗin shi. To iya rage size ɗin ma da za a iya kenan. Dan in ya fi haka kankanta kuma a wannan labarin sai kuma ya zama abin wasan yara.
Kin ce wai mutane ne suka tayar da ke bacci, da kika ji labarin rusau ɗin nan ya kika ji?
Kamar babata da ta ji ita a rediyo ta zo ta ganni ina bacci, tunda dama na kwana ina sumura da sauransu, zaki ɗan ji murya na. So sai ta ce ba za ta tashe ni ba da wannan labarin. So amma da zan fita wajen aiki akwai wanda suka bugo waya, wasu sai na ɗauka. To cikin wanda na ɗauka ne sai aka ce kin koji me ya faru? Na ce me ya faru? Ai an rushe. Na ce a haba, sai na bi ta wurin. Sai na canja route ina sai na bi ta wurin. To da na bi ta wurin har na yi parking na ɗauka a hoto, na tabbata an rushe shi. Shikenan.
To ya kika ji a zahiri?
Eh, ba daɗi fa. Because creativity wani abu ne da ba a wani wuri na sato shi ba. Zama ne na tunani, na rashin bacci da tunani, da kuma ina so in wa tarihin gari na adalci. Na ga cewa ya kamata na fito da wani abu da ko bayan raina ba za a manta menene ya kawo. Kuma mutane daga ƙasan waje sukan tambaye ni meye wannan? To in na gaya musu sai ah, what a great city. To sai ya zamana kuma nan jihar da ni nake din har yanzu ba a fahimci dalilin da ya sa wannan ya zama a haka ba, kuma har ya fara zama face of Kano. So mutane da yawa na jin ba daɗi saboda su suna ga ai a cikin abubuwa na tarihi na Kano aka ɗauki guda biyar, dole a haɗa da monument ɗin nan. To su ba su gane dalilin da zai sa kawai a cire shi ba. Har wani yake min joke yake cewa to in Kanawa ba sa so hajiya ko za ki zo ki mana ne? Nace to ai tarihin na Kano ne.
Ga ki mace, shin wannan mataki na gwamnati ya kashe miki gwiwa?
Eh to ba bai kashe min gwiwa ba. A hakikanin gaskiya ma na ji ba daɗi saboda watakila mu masu zane ba mu fito mun fahimtar da ilimin darajar zanenmu a duniya a nan jihar mu da ƙasashenmu nan su gane ba. Akwai ƙasashen da irin wannan ba zai taɓa iya faruwa kai tsaye haka ba. Tunda akwai mai zanen na nan. Wani abun za a iya inda ƙorafi za a kira mai zanen. A'a wannan kaza ne, wannan kaza ne, canja wannan kaza, a'a ya kaza. Akwai dialogue. Ba za ka ɗauki hukunci yana tsaye ka ce kawai don yana jihar ka ɗin ba. Za a ba da dama mai zanen inda kuskure da zai gyara da kuka ga bai dace da tarihin ba, to sai a gyara shi in an fahimce shi. Amma ni bai karya min gwiwa ba. Ta wani wurin ma ina ga dole mu daɗa ƙarfafa ilimin da darajan basirar da Allah ya ba masu zane, dole mu daɗa ƙarfafa ilimin a makarantunmu da yaranmu, a tashi da ƙarfafa shi kan shi wannan basira da Allah ya ba mu.
Mu daɗa ƙarfafawa kuma mu daɗa buɗe baki muna bayanai.